To ba daidai ba ne. Ina fata mun gane wannan, jama'a. Akwai wani abu da mutane suke sai kaga yayi kama da sunna din, amma kuma ba sunna ba ne. Al misali, yanzu akwai wanda suka mai da shi ɗabi'a, duk ranar Alhamis ko kuma ana gobe Alhamis za su dinga tana mutane cewa gobe azumin Alhamis. Ina suka samu wannan? Ko yau Juma'a a karanta Kafi, ina suka samu wannan? A ce a dinga lazimta duk Juma'a sai an tana wa mutane. A wannan surar magabata suka rayu? Ba haka suka rayu ba, da haka ba sunna ba ne kawai. Kuma mun gane da kyau, jama'a? Da haka mutane suke kirkiro bidiyoyi, da haka suke raba mutane salatoci da azkaru na mako mako har na rana rana. A ina ka samu duk Juma'a ya zama kamar ya zama routine, duk Juma'a da safe sai ka aika da mutane text kana tana musu cewa yau a karanta Kafi? Ma'ana ya zama kamar kiran sallah kenan. An samu cewa kullum da asuba sai an kira sallah. Me yasa ake yin wannan kiran sallah diman da'iman? Saboda an samu salaf diman da'iman suna tana wa kansu sallolin farilla ta hanyar kiran sallah. Haka ne ko jama'a? Amma akwai inda aka samu salaf suna tana wa kansu karanta wannan azkaru din haka diman da'iman kullum? Babu. Akwai inda aka samu salaf suna tana wa junansu daren Laraba da daddare su dinga tana wa junansu, a samu san kira ya bi layi layi yana sanar da cewa gobe Alhamis kowa ya azumi? Akwai inda aka samu wannan? Babu. Koto ba sunna ba ne. Na san wannan ce mana nauyi, amma ba sunna ba ne, saboda mu ne muke wannan, mu da ake cewa yan salafiya. Amma kuskure ne, jama'a. In kana so ka yi, ka samu dalili kawai, shikenan. Kar ka faɗi dalili akan cewa to ai tunawa mutane ne. To irin dalilin yan ɗariƙa ne wannan. Shi ma da zai ce a ba da zikiri, ya ce to ai zikiri ne, ba zikiri ba kyau ne? Kai ma zai ka ce azumin Litinin da Alhamis ba kyau ne? Irin hujjar ku ɗaya. Wannan bai hana a wani yanayi an tunawa mutane, karatu ya kawo kanshi ko wata buƙata ta sa aka tunawa mutane. Amma mai da shi routine, me routine ne da Hausa? Al'ada na yau da kullum ko? Har ka ji ma wannan cewa mun samu wani mako wanda za a yi Litinin, a yi Alhamis, a yi ayyamul bidi, da haka azumi 5 a jere. Duk irin wannan wallahi hanyoyin shaɗa ne da ke batar da mutane, jama'a. Da haka kowa ya kama kanshi. Ma'ana aikata nassoshin sai an lazimci yadda salaf suka aikata su. Haka Juma'at Mubarak, Juma'at Mubarak ɗin nan da kullun yanzu sai a aiko maka da text ya fi 30 ranar Juma'a. Wani ya addu'a, wani ya hada da wani hadisi, wani ya jona da wata hikima, wani zancen mutanen da ne ma kalamul awa'il zai haɗo maka da shi, sai ya ce Juma'at Mubarak. Kuma har yana nema wai ka aika wa da mutane 10 ko ka aika wa da mutane kaza. Ran haka na ce wani, sai na ce mishi saboda me zan aika wa wasu mutane? Saboda mene? Wai sai saboda wai ai tarayya a cikin lada. Na ce waye ce akwai lada? Bai iya ba da amsa ba. Kawai haka a WhatsApp ya aiko da irin wannan shirman, sai ya ce wai idan Allah an karanta a tura mutane 10. Ni kuma sai mai reply na ce saboda me za a tura mutane 10? Saboda a yi tarayya a cikin lada. Sai na ce waye ce akwai lada? Bai iya ba da amsa ba har yau. To irin waɗannan abubuwan jama'a kawai yana faruwa ne daga abin da ake ƙa'ida ta at-tajmil. Kawai kaga abu yayi kyau ya burge ka, sai ka ce bari ka aiwatar da shi. Ta yi wanda ya fara shi da wannan nufin kawai ya fara. Amma in aka wayi gari ya zama gama gari kowa na yi, to yanzu ya canza hukunci. Ma'ana dan wani mutum ƙwaya ɗaya ya tuna wa wani cewa ina ganin gobe Litinin fa ya kamata mai azumi, wannan ba laifi ba ne. Amma in ya zama ya amai da shi al'ada, shine ne kwatanci da kiran sallah. Kiran sallah yana daga cikin al'adar musulmai. Duk inda ka je zaka ji ana kiran sallah so 5 ɗin nan, in dai musulmai ne, ƙauye ne ko birni. Hasali ma inda za a tarar da ba sa yin wannan kiran sallah ya halasta ya yaƙe su. To me yasa ake wannan kiran sallan? Tunawa mutane lokacin sallah yayi. Me yasa? Saboda an samu aikace salaf suna yin haka. To me yasa muka ce kada a yi wannan? Saboda muna buƙatar dalili irin haka da ya mai da shi abu na yau da kullum, sannan sai a yi haka. In babu fa, to al'aslam a bari. Don da haka ake fara ƙirƙiro bidiyoyi. Bayan zamani ya tsawo, to abin zai canza salo daga wanda kake gani. Sai an wayi gari ana manna bana a wurare ko ana ba da sanarwa a gidajen rediyo cewa ana tuna mutane sai azumin Litinin da Alhamis ko su karanta. Daga ana gaya musu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam din, sai kuma a zo a dinga gaya musu na wasu katti.
Shine sai a kirkiro wani salon azumi daban, a ce to wane bai da lafiya a yi azumi uku, ko wane Allah ya sa ya ci zaɓe a yi azumi kaza. Ba haka aka fara kai mutane ba, kaga an zama 'yan coci kenan. Na ce a nan ƙasa ma an yi haka. Duk waɗannan jama'a al'adun 'yan coci ne, ba al'adun musulmai ba ne. Amma na san wannan ya da wuyar fahimta, saboda mutane ba su sallama kansu ga bin salaf ɗin kawai ba, suna da inda suke abin nan suke ɗan bin kwana. Wa ma yu'minu aktharu billahi illa wa hum mushrikun. Wallahu a'lam.